A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa musulmi, barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, da fatan Allah subhanahu wataala ya amsa mana ibadunmu baki ɗaya. A yau muna tafi da bayani ne cikamakon bayanin da ya gabata satin da ya wuce. Satin da ya wuce mun yi bayani ne akan yanke ƙauna. Har muka kawo girman zunubi na yanke ƙauna daga rahama Allah. So yau kuma bayanin zai gabata ne akan nacewa akan zunubi. Wato mutum yana aikata zunubi kuma sai ya nace akan aikata shi. Idan misali yanzu an ce yanke ƙauna daga rahama Allah zunubi ne mai girma, to ba kuma shi ne yake ba mutum dama yanzu misali sai ta aikata zunubi ba da sunan cewa Allah subhanahu ta'ala zai yafe mashi tunda bai yanke ƙauna ba. La, ba haka yake ba. An gane ai. Shi aikata zunubi, ko da 'yan ƙananan zunubai ne, misali kana aikata su yau da gobe, yau da gobe, to shi ne yake sanya ya tashi daga ƙaramin zunubi ya koma kaba'ir, ya zama babban zunubi. Saboda shi na cewa akan aikata zunubi to babban zunubi ne. Kamar misali yanzu ka ɗauki zare ne ko gashi haka misali, sai ka kama ka ɗaɗɗaura, ka ɗaɗɗaura wani da wani haka ɗaɗɗaura. Yanzu zai tashi daga sunan zare ko gashi ya zama maza, ya zama igiya mai ƙwari. To kamar haka zunubi yake, ɗan ƙanana ƙanana, sai ya tashi da ƙanana da nacewa, wato israr, sai ya zama maza babban zunubi. An gane ai. Shi ya sanya Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin littafinsa mai tsarki a cikin Surat Ali Imran aya ta 135, ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, ya ce su ne waɗanda idan suka aikata alfasha ko kuma suka zalunci kawukansu, zakarullaha fastaghfaru li dhunubihim, ya ce sai su ambaci Allah kuma sai su nemi gafara ta zunubansu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, ya ce wane ne yake gafarta zunubai, yake gafara zunubai ba Allah ba? An gane ai. Yace wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, sannan kuma ba su nace akan abin da suka aikata ba suna masu sani. Wannan shine muhalli shahid, wannan nukuɗar ta ƙarshe, wato nacewa akan aikata zunubi. Su wane ne Allah subhanahu ta'ala yake gafarta ma waɗannan idan sun nemi gafara? Su ne waɗanda ba su nace akan abin da suke aikatawa ba. Za ka ga wani yanzu ya zo ya yi tuba, ya kuma koma gobe ya sake aikata. Wannan yana nuni da cewa wannan tuba ba tuba ta gaskiya ba ce. Wato ya yi tuba ne irin tubar da mutanen Hausawa suke ce ma tuban mazuru. Allah sa an lura. Sannan akwai hadisi daga manzo salawatullahi alaihi wa alihi da yake cewa inna min jimlati alamati shaqa'i al-israru ala zambi, wato na daga cikin jimla na alamomi na taɓewa, wato taɓewa mutum yanzu ya zama kamar ɗan wuta. An gane ai. To israru ala zambi wato shine nacewa akan zunubi. An gane ai. Wa an Imam Ali alaihi salam, sannan hadisi daga Imam Ali alaihi salam an ruwaito yake cewa a'zamu zunubi dhanbun asarra alaihi sahibuhu, ya ce mafi girman zunubi shine zunubin da ma'abocin shi ya nace akan shi. Wato kana aikata zunubin kuma ka nace akan shi ne mafi girman zunubi. An gane ai. Wa an Abi Abdullahi as-Sadiq alaihi salam, daga Abu Abdullah Imam Sadiq alaihi salam yake cewa la wallahi, ya ce a'a, kaga hadda rantsuwa, ya ce la yaqbalu Allahu shay'an min ta'atihi, Allah bai karɓa wani abu na biyayyarsa. Wato wani misali za a yi ma Allah subhanahu ta'ala biyayya, to ba zai karɓa ba a yaushe? Ma'al israri ala shay'in min ma'asihi, tare da nacewa akan wani abu na saban shi. A nan wurin saban bai ce ƙaramin sabo ko kuma babban sabo ba, la, ya'ani komun kankanta saban da sabo wanda mutum yake aikatawa, ma damar ya nace akan shi, to Allah subhanahu ta'ala da'ar da mutum yake mashi ma ba zai karɓe ta ba. Allah sa an fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tsare mu ya kuma ba mu dama da iko na kauce ma aikata zunubi, ballantana hammu na ce masa. Da fatan Allah subhanahu ta'ala ya kasance tare da mu, sai kuma haɗuwa ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.